Dukkan yabo da dukkan godiya da kirari sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna neman tsarin Allah daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Muna roƙon Allah duk alherin duniya da lahira Allah ya tara mu a cikinsa. Muna roƙon Allah duk sharrin duniya da lahira Allah ya tsare ne da ni da ku baki ɗaya. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkarsa su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto haske da fitila ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja, ka ƙara masa martaba da ƙima, ka haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Wannan albarka da wannan alheri su tafi har kan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tun daga khulafa'ur rashidin Abubakarin wa Umar wa Uthman wa Ali, da waɗanda suka biyo bayansu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka wannan albarka da wannan alheri ta zarce har kan tabi'an da suka biyo bayan sahabbai, da tabi'an tabi'an da suka biyo bayan sahabbai, da tabi'an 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 da suka biyo bayan sahabbai har izuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku yan uwa masu albarka, ya ku waɗannan fuskoki masu daraja da kima, ya ku waɗannan zukata wanda muke kyautata wa zato cewa sun amsa kiran Allah kuma sun amsa kiran da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Huɗubar mu a yau za ta yi magana ne akan gaskiya da kuma amfaninta. Mafi yawancin rigingimu da fitintunu da masifu da al'umma ta fada, wallahi ta fada ne sakamakon bata da gaskiya. Al'ummar mu bata da gaskiya, ko kuma mu ce gaskiya ta yi karanci a cikin al'ummar mu, domin an ce babu kamar babu gaba ɗaya, amma ana iya samun kaɗan daga cikin al'umma wanda suke da gaskiya. Don haka gaskiya ta yi karanci, rashin aiwatar da ita a harkokinmu ya yi karanci, rashin aiwatar da ita a cikin mu'amalolinmu ya yi karanci. Wannan ya sa fitintunu da masifu da matsaloli suka zo suka baibaye wannan al'umma. Allah Maɗaukakin sarki, ka mai da mu masu gaskiya ya Allah, ka saka mu zamto masu gaskiya a cikin aƙawal ɗinmu da afa'al ɗinmu baki ɗaya. Yau gaskiya ta yi ƙaranci a harkar kasuwa, gaskiya ta yi ƙaranci a cikin gidajenmu, mu'amalanmu da matanmu, gaskiya ta yi ƙaranci tsakaninmu da abokan hulɗa a anguwa, gaskiya ta yi ƙaranci, kai wallahi gaskiya ƙarancinta ya saɗaɗa ya shiga har cikin masallatai. Kaga yadda kowanne shawaragin gari yake iya ƙarya ya yi munafunci, to haka za ka samu limami ko jagora na addini ya iya yin ƙarya kuma ya munafunci. Allah ka sauwaƙe, Allah ka yaye mana. Wannan shine abin da al'ummar mu ta faɗa ciki, wanda kuma Allah da manzansa sun ja mana kunne a munasabobi da yawa, kuma sun nuna mana irin muhimmancin da gaskiya take da shi a cikin rayuwarmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Suratul Tauba aya ta 119, ya ce, ya ku masu imani, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku zamanto masu gaskiya. Ashe kenan rashin gaskiyar mutum yana iya fitar da hi daga da'irar jin tsoron Allah. Ma'ana kenan wannan ayan tana nuna mana cikakken kasancewarka mai tsoron Allah shine a same ka mai gaskiya a cikin harkokinka. Idan aka samu ƙarancin gaskiya a cikin harkokinka, to wannan yana alanta ka a matsayin wanda yake da ƙarancin tsoron Allah, in ma ba a ce babu ba. Yasa Allah ya ce, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah. Kamar ka tambayi Allah, to me za mu yi Allah mu zama masu tsoron ka? Sai ya ce, wa kunu ma'as sadiqina, ku zama masu gaskiya. In kuka zama masu gaskiya, to tabbas zan shaide ku kuna da tsoron Allah. Amma duk mutumin da bai da gaskiya, wannan bi mahalil abin nan, bi halil maqal, wannan aya tana nuna mana cewa kamar bai da gaskiya ne. Halin abin da aya take faɗa kamar tana nuna mana mutum bai da tsoron Allah ne in bai da gaskiya. Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wata'ala ya sake faɗa mana a cikin Suratu Muhammad game da waɗanda suka ƙi su gaskata Allah, suka ƙi su gaskiya, suka ƙi su gaskata manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce, falau sadaqullaha, da a ce sun yi wa Allah gaskiya, sun gaskata Allah, sun kuma ji rayuwarsu kan gaskiya, lakana khairan lahum, wallahi da ya zo musu alheri, ya zama musu alheri a rayuwarsu.
Ya faɗa a cikin Suratul Ahzab, ya ce daga cikin muminai mina rijalun, daga cikin muminai akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah alai, sun gaskata abin da suka yi wa Allah alƙawari. Domin wannan rayuwa da muka taho jama'a, sanda muka ɗauko alƙawari ga Allah cewa za mu gaskata shi, za mu yi imani da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana, tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawari da al'umman nan tun daga tsatsonta, daga inda take, daga cikin cikin mahaifiyarta, cewa ni ba Ubangijinku ba ne? Al'umma gaba ɗaya muka amsa muka ce haka ne Allah, kai mahalicinmu ne, za ku bauta mun, za ku yi abin da ya kamata. Muka amsa cewa za mu yi, ba za mu fasa ba. Allah ya ce sai gahi wasu daga dama daga cikin waɗannan al'umma sun kangare wa wancan alkawari da suka ɗauka, sun ƙi su cika shi, sun ƙi su tabbatar da shi kamar yadda muka yi alkawari da ni da su tun daga tsatson iyayensu. Tun daga tsatson iyayensu muka yi alkawari, amma suka ƙi su gaskata wannan alkawari. Ya sa wani mawaƙi ke cewa ka riƙo wa'adi ga Allah, za ka yin azumi da sallah, hajji, zakka, ga kasala ta tsare ka cikin jahala, baka nemi sani ga maluma ba. Ya ce wanda bai biɗi malamai ba, ba shi aiki mai sawaba, wanda bai yi gaman katar ba, ba shi ko samun ijaba, tun da dai ba zai yi tambaya ba. Da haka Allah ya ce daga cikin wasu mazaje akwai mazajen da sadaqu ma ahadullah alai, sun gaskata alkawarin da suka yi wa Allah cewa za su zama masu gaskiya, za su zama masu imani, za su zama masu takawa, za su zama masu bin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce waɗannan sun gaskata alkawarinsu. Allah ya ce fa minhum man qada nahabahu, daga cikin su akwai wanda bukatarsa ta riga ta biya, ya biya bukatarsa, ya tafi gaban Allah ba tare da ya munafurci Allah ko ya munafurci al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. Ya yi wa Allah gaskiya kuma ya yi wa al'ummar manzan Allah gaskiya. Fa minhum man qada nahabahu. Allah ya ce wa minhum man yantaziru, Allahumma ja'alna minal muntazirina. Allah ya ce daga ciki akwai kuma wanda suna jiran lokacin su yayi su cika wa Allah alkawari. Ya Allah, ka sa muna daga cikin wanda muke jiran wannan lokaci. Ya Allah, ka sa muna daga cikin wanda muna jiran ranar da Allah zaka ɗauki numfashin mu na ƙarshe akan gaskiya da amana, akan addini, akan sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa mu cikin wannan. Wa minhum man yantazi. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, wallahi ba su canja ba ko daidai da ƙwayar zarra, ko daidai da misƙala zarratin. Yadda na turo annabi na, na turo qur'ani na, na turo sunnata, na ce sai mu'amala da mutane da gaskiya, suna nan akan haka daram. Allah ka tabbatar da mu akan wannan gaskiyar ya Allah. Allah ya sake faɗa a cikin Suratul Isra'i aya ta 80, ya ce wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidiqin. Allah ya ce wa Annabi Muhammadu, ka ce ya Allah, ka shigar da ni mashiga ta gaskiya. Duk inda zan shiga zan fita ya zamanto akan gaskiya nake. Duk inda zan faɗi zan tashi ya zamanto akan gaskiya nake. Duk abin da zai faru, duk inda za a kai a komo, Allah kar ka zamar da kafata daga kan gaskiya ka ɗora ni kan ƙarya da munafurci. Ya ce ka faɗa haka. Wa akhrijni mukhraja sidiqin, sannan ka fitar da ni mafita wacce take ta gaskiya. Waj'alni min ladunka sultanan nasira, kuma ka sanya mun wato daga gurinka sultanan, wani jagoranci da wani authority wanda yake mai taimako, wanda zai taimaka mun in tsayo akan tafarkinka kuma in tabbatar da shari'arka. Hadisi ya tabbata kamar da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Imam Bukhari ya rawaito shi a nambar hadisi na 694. Imam Muslim ya rawaito shi a hadisi na 26,000 da ƙwaya shida. A manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko na 2606, sorry, 2606, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna sidqa yahdi ila albir, lallai ita gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga nagarta da kuma kasancewarsa mutumin kirki. Albirru yana da ma'anoni da yawa jama'a. Albir yana ɗaukar ma'anoni da yawa a cikin shari'ar musulunci, amma fassara da za ka yi masa da Hausa tafi saurin shiga ƙwaƙwalwar wanda ke sauraron ka shine ka ce masa nagarta. Ita kuwa nagarta in aka faɗe ta a harshen Hausa, ita ma tana da fashin baki da yawa. Nagarta a mu'amala, nagarta a addini, nagarta a magana, nagarta a zamantakewa, nagarta a kasuwa, nagarta a zama da iyalai, nagarta a komai na rayuwar mutum ya zama nagartacce. Idan Bahaushe ya ce wane nagartacce ne, to ya kai makura wajen zamantowa mutumin kirki. Da haka da malamai suka tashi fassara albir, sai suka ce albirru husnul khuluq, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Abinda ake nufi da albirru shine kyawawan ɗabi'u. Su ko kyawawan ɗabi'u la tu'addu wa la tuhsa fi hayatil muslim, ba za su kirgu ba, ba za su ƙididdigu ba a cikin rayuwar musulmi. Komai na gaskiya da amana da haƙuri da girmama mutane da mutunta bayan Allah da addini da kula da ibada, duk wani abu makamancin wannan da ya shiga cikin wannan layin ana kiransa husnul khuluq. To wannan shine ma'anar albir. Dan haka sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ku sani gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga albir. Ma'ana idan mutum yana da gaskiya yakan zama nagartaccen bawa ta inda duk aka juya za a same shi akan daidai. Zai yi wahala a yi wata mu'amala da shi a samu matsala da shi. Me ya jawo mar wannan? Saboda mutum ne mai gaskiya. Sai Allah ya saita maka ibadarka, ya saita maka hankalinka, kai wallahi tallahi hatta tafiyarka wallahi in kana da gaskiya sai an ga ta canja. Me dalili? Saboda wannan gaskiyar ta sa hatta tafiya, domin ku sani wallahi hatta a cikin tafiya akwai tafiyar ƙarya fa. Ko ba a yin tafiyar ƙarya? Ana tafiyar ƙarya. Kai daga ganin yadda yake toroko, yake boroko, yake wani haka, kai ka san ba haka Allah ya yi shi ba. Da Allah wannan ƙarya yake ko gaskiya yi? Ƙarya yake wallahi. Hatta a mu'amala akwai ta ƙarya. Hatta a magana kaga mutum yana wani gwalangwatso da bakinsa, yana wani sassaita muryarsa, yana wani kakkarya harshensa. Kai ka san a haƙiƙanin gaskiya ba haka Allah ya harshensa ba. Ana samu wannan ko ba a samu? Ana samu. Yo kenan ashe hatta a magana mutum yana iya yin ƙarya. Diresin mutum zai iya yin ƙarya a diresin. Dan Allah duk wanda ya aro kayan wani har yana buga marwa yana cewa za ka dawo min da rigata, shi kuma yana ta toroko da wannan rigar, yana shiga abokai yana nuna Allah ya mar kaza alhalin bai masa ba. Wannan ƙarya yake ko gaskiya yi? Ƙarya yake. Kaga hatta a irin wannan mutum yana iya yin ƙarya. To shine Annabi ya ce ku sani ita gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga nagarta da kasancewar mutumin kirki. Sannan ita kuma nagarta abinda za ta yi ma shine za ta kai ka aljanna ne. Dan Allah jama'a, duk rayuwar da muke yi a duniyar nan me muke nema? Aljanna. Wallahi tallahi inda za mu watse a duniyar nan a wayi gari ba ma cikin aljanna, wallahi mun tafka mummunar asara. Irin asarar da wallahi wanda bai kai ya zo inda muke ba ma saboda hi ba komai ba ne, in shi ya dace da aljanna mu ba mu samu ba, wallahi shi ya yi nasara, mu ne muka faɗi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To ashe nagartan nan tunda za ta kai mu aljanna, to babu abin da ya kai ta. Yace lallai ita nagarta tana kai mutane zuwa ga aljanna. Wa innar rajula, kuma shi lallai mutum, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wata ruwaya, wala yazalu rajulu, namiji ba zai gushe ba ko mutum ba zai gushe ba, yasduqu, yana gaskiya, wa yataharra sidika, yana neman gaskiya a duk inda ya tsinci kansa, hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Daga ƙarshe sai Allah ya rubuta shi mai gaskiya. Allah ka rubuta masu gaskiya. Jama'a wannan ya jawo ake kiran Abubakar Abubakar ne Siddiqu. Me dalili? Saboda duk abin da za a yi ba za ka taɓa samun Abubakar ya yi magana da za a zo ana tuhumarsa cewa bai kyauta ba. Ba za ka samu ya zo ya yi wata gulma ko ya yi wata magana da wani wanda ba ta kan turba a zo a titsiye Abubakar ana cewa ya aka yi ka faɗi kaza ba. Ba zai taɓa yi ba, baya yi. Sannan duk inda gaskiya Abubakar ya ga gaskiya ko daga gurin waye zai karɓe ta, zai karɓe ta, zai yi aiki da ita. Shi yasa lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a matsayin manzo, ba wanda ya fara gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Sayyidina Abubakar. Kai har ta kai matakin da ba Abubakar ba, Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar
yaqulu bihi. Allah ya ɗora maganar gaskiya a harshen Umar. Duk lokacin da Umar zai yi magana, zai yi wahala ya zamanto ba gaskiya ba. Kai hatta kai matakin da
waɗannan sahabbai irin Abubakar, irin Umar za su yi magana, Allah bai tabbatar da ita ba kafin yinta, sai bayan sun yi ta sai Allah kuma ya tabbatar da ita. Saboda me? Saboda Allah ya ɗora harshen su akan gaskiya. Sukan iya faɗin magana, Allah ya ce na tabbatar da ita, ko da dai kafin ku faɗa da ban tabbatar da abin ba. Yanzu idan ka ɗauki ayar wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ku riki maqami Ibrahim gurin sallah bayan kun yi nafila, bayan kun yi dawafi. Asali da babu shi. Umar ne ya bada shawara wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa me zai hana a dinga nafila a bayan maqami Ibrahim? Sai Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Na tabbatar da abin da ya bada shawara a dinga sallah a bayan maqami Ibrahim.
Jama'a, saboda gaskiyar waɗannan sahabban ta kai da za su yi magana Allah ya tabbatar da ita yadda suka faɗe ta. Allah ka ba mu albarkacin su, ka haɗa mu da su a aljanna. Don haka Annabi ya ce zai dinga shiryar da shi zuwa ga gaskiya, kuma namiji ba zai kasance ko mutum ba zai kasance ba yana gaskiya, yana faɗin gaskiya a cikin al'amuransa, hatta daga ƙarshe sai an rubuta shi a gurin Allah ya zama siddiƙi. Allahumma aktubna minas siddiqina. Allah ka saka mu cikin siddiƙai, ka rubuta mu cikin shahidai, ka tada mu a cikin tawagar su, ka higar da mu aljanna irin tasu ya Allah. Wannan hadisi, kamar yadda muka ce, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Ya tabbata daga Abizar. Abizar da Annabi Muhammadu ya ce masa: "Qulil haqqa wa in kana murran." Ina baka shawara ka faɗi gaskiya komai ɗacinta, ko za a dake ka, in dai abu gaskiya ne to kar ka ji tsoron gaya wanda za ka gayawa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wannan hadisi Imamu Ibn Hibban ya fitar da ita, haka kuma ya fitar da ita a cikin Alhiliya a ainihin wato mujallidi 1 shafi na 168. Allah ya haɗa mu da su a Jannatul Firdausi. Bayan wannan, Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib, jama'a, Allah ya haɗa mu da Alhassan a Jannatul Firdausi, yana faɗa yana cewa na riƙe, na koya, na haddace, na kiyaye daga maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa da ma yuribuka ila ma la yuribuk. Ka bar abin da duk ka san akwai kokonto, duk abin da ka fahimci ba gaskiya a ciki, babu tabbas a ciki, ko a addini, ko a rayuwa, ko a mu'amala, ko a zamantakewa, in dai kana da shakka a kai, to kai kar ka shiga cikin abun, kuma kar ka faɗe shi, kuma kar ka kai gaba, kuma kar a yi da kai. Ila ma la yuribuka, ka koma zuwa ga abin da babu shakka a kai, ka koma zuwa ga abin da yake tabbas ne, ka koma zuwa ga abin da yake yaƙini ne, haƙiƙa ne, ba kokonto ba ne, ba kama kama ba ne, ba kamun tasha ba ne. Duk abin da ba haka yake ba, in ji Annabi Muhammadu ya gaya wa Alhassan dan Aliyu jikansa, ya ce kar ka yadda ka saka kanka a ciki. Da amma yuribuka ila ma la yuribuka. Sai manzon Allah ya ce masa: "Fa inna sidqa tumanina." Duk abin da ka yi shi akan gaskiya to zaka samu nutsuwa. Wallahi jama'a, ko magana ne in ka faɗa mutum, in ka san gaskiya ka faɗa mar, baka da tashin hankali. Haka ne ko ba haka ba? Ya je ya zage zage, ya ashara ashare, ya yi maganganu, ya yi surutai, ya ce baka kyau, oho oh duk ya je ya faɗa, amma dai kai har a gurin Allah, Allah ba zai kama ka kan cewa abin da ka faɗa mar ɗin nan ka ci mutuncinsa ne, ko ka tozarta shi, ko ka ci amanarsa, ko ka ci masa cin fuska, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza ba. Saboda tsakaninka da Allah ka faɗa, kuma gaskiya ka faɗa. Wannan abubuwan guda biyu mu riƙe su: ka yi tsakaninka da Allah, ka kuma faɗi gaskiya. Akwai wanda gaskiya zai faɗa ma, amma sai ya ci mutuncinka. To na rantse da Allah bai da lada a gurin Allah. Yasa Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama ya haɗa mu da shi a aljanna, yake cewa: "Wajannibnin nasihata fil jama'a wa khallisni nasihata bin firadi wa jannibni nasihata fil jama'a." Sai ya ce: "Fa inna nusha bainal jam'i naw'un min at-tawbih la arda istima'a." Yace ina baka shawara, in ka ga na yi kuskure, kira ni gefe ka gaya mu, ka ce mun wani abin da kai baka kyauta ba, ka ji tsoron Allah ka bari, wannan ni da kai ne, Allah shine na uku mu. Yace to in ka mun wannan, yace to zan saurare ka, kuma ka mun adalci da baka tozarta cikin mutane ba. Wa khallisni nasihata bin firadi, ka keɓance min nasiha ni da kai. Yace wajen nimdin nasihata fil jama'a, ka nisanci min nasiha a cikin mutane na tozarci, na ka nemi mutane su gane na yi ba daidai ba ko na yi abin da bai kamata ba. Yace ka ji tsoron Allah ka faɗa min gaskiya, ni da kai zan ɗauka kuma zan gyara. Shi yasa za ku ga sau da yawa idan aka kira mutum aka yi masa irin wannan nau'in abun, zai ga wahala ya ɗauki matakin gyara, saboda gani yake kun ci mutuncinsa, kun tozarta shi, kun bayyana menene matsalarsa, don haka ba zai gyara ba. Sai ya ɗauki wani girman kai sai ya ɗora a kansa cewa don me yasa za a yi mar kaza. Amma idan kai da shi ne, wallahi za ku ci ku cinye, wani ma bai san kun yi ba. A jama'a, haka ne ko ba haka ba? To wannan yana daga cikin abu mai muhimmanci da ya kamata mu kiyaye. Sai ce fa innan nusha bainal jami'i bainal nasi nau'un min at-tawbihi. Ka sani yin nasiha a tsakanin mutane, a tsakanin jama'a, wani nau'i ne na tozarci. La arda istima'a, ba zan taɓa yadda in saurare ka ko kuma in gane cewa kayi kaza ba. Allahumma illa, Allahumma illa in an gaya wa mutum ɗaya a gefe, an gaya wa mutum biyu a gefe, an gaya masa uku a gefe, an kira shi huɗu, an ga yaƙi ya gyara, kuma aka ga waɗannan abubuwan da yake yana cutar da jama'a, yana penetrating cikin mutane, yana iya haifar da fitina, to nan wajibi ne, kuma ba ma ya kamata ba, wajibi ne a fito a bayyana wa mutane illar shi. Jama'a, kuna fahimtar wannan magana da kyau ku?
A faɗa wa mutane, wane da kuke gani an yi kaza, an yi zama lokaci kaza, an kira shi lokaci kaza, an ja hankalinsa, yaƙi. Da haka muna sanar da ku wannan abin da yake ba ma tare da shi, saboda in ba ku yi haka ba kuma, to ƙarshen ta laifin kanku zai dawo. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To wannan shine abin da musulunci ya tanadar, kuma shine adalci ga duk wanda ake da wani abun nan da shi game da wasu matsala na rayuwa. Allah ya shirye da mu. Don haka hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗa, ya ce masu ciniki guda biyu suna da zaɓi, sai ya ce matuƙar ba su rabu ba. Misali, in ka sayarwa da mutum abu, kafin ku rabu sai ya fasa, sai ya ce a'a wani, ga kayan ka, ban kuɗi na, dole ka bashi kuɗinsa, shari'a abin da ta tanadar da shi. Amma idan ya tashi ko ma masallacin nan ya je ya dawo ya zo ya ce maka ya fasa, shari'a ta yadda ka ce baka yadda ba. Ciniki ya riga ya kullu, kuma babu wanda ya isa ya warware. In ka ga dama ka ce ba uban da ya isa ya warware shi, kawai shine. Dan mutane suna zaluntar mutane a cikin wannan. Zai a zauna a kulla cinikin gida ko fili, jama'a, mutum an ba da kuɗi ya karɓa, ya ba da takardu, ko kuma ya tafi bari ya kawo takardu, kawai sai ya je wasu sai su buga mar kai, ce kai baka da hankali ne, kawai mutum zai zauna ya zalunce ka, wannan motar ne za a sayar ma kaza, ashe kai baka da hankali. Kawai sai ya dawo ya zo ya ce a fasa. Na rantse da Allah, yan kasuwa ku ji wannan da kyau, idan ka bashi kuɗinsa ka karɓi mota, ka yi asara. Shari'a ta yadda ka ce ciniki ya kullu, ba wanda ya isa ya warware wannan cinikin, duk inda zai kai ka ya kai ka. Idan ya ce ai ya gane cewa motar bata da oke, da can bai nazarin cewa motar ta fi karfinsa ba sai yanzu da aka buga mar kai. Idan ya ce ai wannan filin ya gane ba location ɗin da ya kamata ya gida bane, oke, da can bai je nazari da tunanin cewa filin ba location bane sai yanzu. Saboda haka shari'a ta yadda ka ce ciniki ya kullu, ba zan ba da kuɗi ba, a je kotu. Kai jama'a, wallahi a cikin kotunan mu na shari'a, ku je ku tambayi alƙalan, in dai aka je da abu irin wannan, sukan zartar da ciniki cewa ya tabbata, ba wanda ya isa ya warware wannan ciniki. Da haka manzan Allah ya ce idan suka bayyana gaskiyar cinikinsu, kayansu, suka kuma yi adalci wajen magana, to za a sa musu albarka a cikin cinikinsu. Amma idan suka ɓoye gaskiyar aibin abin da za su sayar, kuma suka ƙisi gaskiya cikin ciniki, Allah zai kwashe albarkar cinikin. Kai da ka saya ba za ka ji daɗin abin da ka saya ba, kai da ka sayar kuɗin da aka baka wallahi ba za su amfane ka ba, saboda Annabi Muhammadu cewa ya muhiqat barakatu bai'ihima, za a kwashe albarkar ciniki da kasuwancin da suka yi. Saboda haka kiyaye dokar Allah a harkar kasuwa, kiyaye mutunci, kiyaye adalci, kiyaye abin da duk zai iya haifar da tawaya a cikin dukiya, alheri ne ga 'yan kasuwa, alheri ne ga masu saya. A dinga tambaya, ga malamai nan Allah ya zuba mana, suna ba mu fatawoyi gwargwadon tambayoyinmu. Malam, ciniki ne muka yi da wani, amma ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ina ma'anar wannan cinikin, ya za a kulla shi? A yi maka bayani, ka je ka tabbatar da shi ƙarƙashin jagorancin sunnar Annabi Muhammadu. Shikenan sai ka yi lafiya, ka gama lafiya, Allah sai ya saka albarka. To sai wannan malamai suka yi layin wannan magana, to in an yi gaskiya an kuma bayyana hakikanin kaya ko aibinsa ko alherinsa, Allah zai sa albarka. To sai malamai suka ce kenan wannan ya nuna duk furucin da ke fitowa daga bakunan mu, in dai akwai gaskiya a ciki, a harkar kasuwa, a harkar zaman iyali, a harkar zaman anguwa, a harkar masallaci, a harkar zamantakewa da makota, a harkar mu'amala yau da gobe, kowanne irin furuci a kowace munasaba ne, in dai gaskiya ce take fitowa daga bakunan mu, to Allah zai sa albarka a ciki. Kamar yadda Annabi ya alkawarin cewa in aka yi gaskiya a kasuwa Allah zai sa albarka a kasuwar, to haka duk wata magana da ɗan adam zai yi a rayuwarsa, duk wata tattaunawa, duk wani mitin da za a yi, duk wani abun da ya taso na al'umma, in dai gaskiya za a faɗa, Allah ya yi alkawarin, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah zai yi albarka cikin wannan tattaunawa. Allah ka ganar da mu gabaki ɗaya. Ya faɗa har ilau Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya bar ƙarya haka kawai saboda ya gane ƙarya ce ya watsar da ita, buniya lahu qasrun fi rabtil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gina masa katafaren gida a tsakiyar aljanna, saboda ka bar wata ƙarya ƙwaya ɗaya, ka gane ƙarya ne ka ƙi ka faɗa, ka gane ƙarya ne ka ƙi ka goyi bayanta, ka gane ƙarya ne ka ƙi ka ɗaure mata gindi. Annabi Muhammadu ya ce Allah ya alƙawarin zai gina maka katafaren gida a gidan aljanna. Allah ka ba mu ikon wannan faɗin gaskiya ɗin. Wannan hadisi Imamu Ibnu Majah ya fitar da shi. Sannan ya tabbata daga Abdullahi dan Amir ya ce da adni ummi yawman, wata rana uwata ta kira ni, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Sai ta ce, "Zo in baka wani abu." Ka san mata suna haka, ba kuma mata ba, har mu maza muna yi. Sai ka kira yaro, ce, "Zo in baka biskit," kuma ƙarya kake, ba biskit ne a hannunka ba. "Zo in baka minti," kuma ƙarya ne, babu mintin a hannunka. Tana kiransa ta ce, "Zo in baka kaza." Sai Annabi ya tambaye ta, "Me kike buƙatar zaki bashi?" Sai wannan baiwar Allah ta ce, "Ina so in bashi dabino ne, dabino ne a hannuna zan bashi. Haka da kaga nayi na muka masa zo in baka, to ba ƙarya bane, da gaske ne Annabi, dabino ne zan bashi." Sai Annabi ya ce, "Billahi allazi la ilaha illa huwa, da a ce kin kira shi ne na yaudara, na cewa zo in baka, kuma alhalin ba wani abu kika riƙe zaki bashi ba, ƙarya kike yi, wallahi sai Allah ya rubuta ki cikin masu ƙarya a ranar tashin alkiyama." Jama'a, idan irin wannan ƙaryar ta wasa da yaro, ta kiran yaro ko don ka hana shi wani abu ko don ka bashi wani umarni, irin wannan ƙaryar ta yadda ma za ka yi ta ne don ka saita wani abu, zai zama ana iya rubuta mutum a cikin maƙaryata. To ina ga ƙaryar da za mu yi da za ta haifar da fitina a gari? Ina ga ƙaryar da za mu yi da za ta haddasa rigima tsakanin wane da wane? Ina ga ƙaryar da za mu yi da za ta haddasa tashin hankali da gaba tsakanin mutane guda biyu? In ƙarya wa yaro, yaro ƙarami da bai balaga ba, shari'a ba ta hau kansa ba, kamar ƙaryar zo in baka dabino, Annabi ya ce za a rubuta ta cikin
Annabi ya ce za a rubuta ta cikin masu ƙarya, za a rubuta mata ƙarya a gurin Allah. Idan wannan za ta zamanto ta haifar da fitina ta ɗan adam ya samu kansa a wannan halin, dan Allah ina ga ƙarerayin da muke wa junanmu. Allah ka sauwaƙe, Allah ka yayi. Abubakar a Umar ɗan Khattab,
haɗa mu da shi a aljanna, ko Umar ɗan Abdul Aziz afwan, ya ce, "Na hore ka da yin gaskiya ko da kuwa gaskiyar nan za ta kashe ka." Gara a ce wani gaskiyarsa ne ta kashe shi, ba ƙaryarsa ne ta kashe shi ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Da a ce ƙarya ta kar mutum da a ce gaskiya ta kar mutum, wanne ya fi? Gaskiya. Domin Allah ya ce in ka zama cikin masu gaskiya yana tare da kai. Da haka ya faɗi wannan. Ibnu Abbas, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna, ya ce abubuwa guda huɗu in mutum yana cikinsa to ya ribatu, ya samu alherin duniya da lahira. Ya ce na farko as-sidiqu, mutum ya zama mai gaskiya a cikin al'amuransa. Wal haya'u, mutum ya zama mai kunya. Za ka ga wani har alfahari yake, ai ni ban da kunya, ai ni ban da kunya, zan yi maka ba daɗi, zan kaca kaca da kai. Wai shi har alfahari da ke ba shi da kunya. Wannan ba karamar masifa ba ce. Saboda haka ya ce lallai kunya tana daga cikin abin da ɗan adam zai iya ainihin wato samun riba da shi. Abu na uku, kyawawan ɗabi'u. Mun yi magana a kansu cewa duk waɗannan halaye na ibada da na mu'amala duk sun shiga cikin kyawawan ɗabi'u. Wa shukur, abu na huɗu daga cikin riba, in ji Abdullahi dan Abbas, ta rayuwa shine mutum ya zamanto mai godewa Allah. Idan kana da godiya a cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, to lalle lalle za ka samu ni'imomi da yawa a gurin Allah subhanahu wata'ala, kuma da falala mai yawa. Abu Sulaiman ya faɗa ya ce ka sanya gaskiya ta zamanto matsiyyatuka, raƙumarka ta hawa ko taguwarka ta hawa. Gaskiyarka ta zama ita ce doki. Yasa Bahaushe ya ce gaskiya dokin ƙarfe, ma'ana ba wanda ya isa ya kada shi saboda ƙarfin shi. To shine nan ma ɗaya daga cikin magabata ya ce ka riƙe gaskiya ta zamanto ita ce wato raƙumarka ta hawa, sannan ka sanya gaskiya a ita ce takobinka da za ka kai sara da ita, sannan ya zamanto Ubangiji subhanahu wata'ala shine gayar buƙatarka. Bukar ka dinga yawan kai bukatunka zuwa ga ɗan adam, ka zamanto Allah ne buƙatarka, komai ya taso ma Allah zaka kira. Ya ce to in ka zama cikin wannan, to Allah zai maka albarka. Wahabu dan Munabbih, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna, yake cewa salihan Bani Isra'ila, mutanen kirkinsu, sun kasance suna cewa babu dalili ko wata hujja murshid mai shiryar da mutum zuwa ga daidai ansahu da ta kai iya gyara mutane da gyara al'umma mina su sama da gaskiya. Duk wani abu da yake gyara ɗan adam, Ibnu Munabbih ya ce babu abin da ya kai gaskiya gyara mutane. Ina mai rantsuwa muku da Allah, duk abin da ya haifar mana da bala'i a Najeriya ƙarya ne. Haka ne ko ba haka ba? A Najeriya ne aka ce an share filin Mambila, an kusa kammala wutan NEPA, a ƙarya ne. Ya jefa mu cikin bala'i, Malam Jamilu, ko bai jefa mu ba? Kaga ƙarya ta ja mana masifa. Ƙarya, shugabanninmu su mana ƙarya, ba za su yi mana gaskiya ba. Yau an wayi gari hatta mutum idan ya zo zai muku kamfen, in ya ce insha Allahu ta'ala zan muku kaza, zan muku kaza, har ma misali ake cewa ai ya ce zai mana famfan fura da nono. Ka san dai wannan ƙarya ne.
Ma'ana, misalin abin da ya alkawari, kamar mutum ne ya ce ya zo anguwa ya ce zai muku famfon fura da nono. In dai ka yadda ƙarya yake yi, to Allah, wancan magana ma da ya faɗa ƙarya yake, ba zai cika ba. Ƙarya malam, abubuwan mu duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Yanzu ku duba wata magana kwanan nan da ake ta taɓurza a kanta, shine maganar ishin Dangote da shugaban MN ko NMDPR, Faruk Ahmad ko. Me ya faru? Tun lokacin da Dangote ya buɗe refinery nasa, ku yi haƙuri, mu matsalolin ƙasa mukan ɗan tattauna su, saboda gaskiyar magana ba zai yiwu muna gani ana yi wa mutane waƙa cika tashi, wallahi mu da baki mai shiru ba za mu iya ba. Wallahi ni ba zan iya ba. Da ya buɗe wannan refinery nasa, maganan farko da wannan mutumin ya fara faɗa shine man Dangote gurɓatacce ne, ba shi da kyau. Jama'a, haka aka ko ba haka ba? Ga Malam Ahmad. Man bai da kyau, gurɓatacce ne, suka dinga surutu. Daga ƙarshe shugaban majalisa na wakilai Tajudeen Abbas ya tahi ya ɗebi tawagarsa suka tafi har refinery ɗin. BBC ta yi covering, sauran duk kafafen yaɗa bayanan nan sun yi covering. Suka je suka duba, suka dawo, suka ba da full report cewa man Dangote ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Da gaske man Dangote mai kyau ne, bai da wata matsala, kai ya ma fi namun inganci wanda muke suwa daga America, daga kaza, daga kaza, wanda muke rabawa mutane, muke sayar musu. Kaga shi wancan yayi ƙarya, wannan kuma yayi menene? Yayi gaskiya. To ko kun san ƙaryar wannan mutumin ita ta kai halin da har yanzu ake ciki? Ɗai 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 ɗai, na karanta a jarida sau 16 zuwa 18 Dangote yana rage farashin mayin shi, ya rage ₦5, ya rage ₦10, ya rage ₦20, ya haka. Sanda ya rage sau 18, saboda yana so jama'a su saya, a ɗan samu a samu sauƙi. Amma kullum mutumin nan idan ya zo yana ƙoƙarin yi wa al'ummar ƙasa sassauci, wannan mutumin sai ya zo yana cin kafar shi. Abu na ƙarshen nan da ya faru, ku je ku bibi jarida da labaru, shine kun san Rasha tana cikin rigima na maganar yaƙin Ukraine da shauransu. Don haka Amerika da sauran ƙasashe sun sa mata takunkumi cewa a daina sayan manta, a daina kaza, a daina kaza. Don haka sai Rasha sayan manta, a daina kaza, a daina kaza. Don haka sai Rasha ta saɗaɗo ta ɓangaren shi wannan mutumin akan cewa za a sayarwa da Najeriya mai mai araha. Ina fata kuna fahimta, mai mai araha a sayarwa da mutane, alhalin ƙarya ne. To shine Dangote ya fahimci wannan ajanda ne an ɗauko ta don a sake durƙusar da kamfanin shi. To sai ya fito ya fara musu tonon asiri, ya ce yanzu wannan mutumin da har ya zo yake cewa wai taimakon mutane zai yi, kuɗin da ya ɗiba fa ya biya wa 'ya'yansa guda huɗu secondary school ya kai kusan naira biliyan 7 da miliyan 500. In ban bata lissafin ba dai haka ne a dalar, idan aka converting ɗinsa to naira Najeriya, dala dala jama'a, abin nan naira biliyan 7 da miliyan 500, wannan iya secondary school yara huɗu. Ya ce yanzu irin waɗannan ne za su zo su ce suna neman gaskiya, wai za su taimako talakawa? Ku ɗebo wannan biliyoyin mana ku watso su cikin talakawan inda gaske ne, amma kun kashe wa 'ya'yanku mutum huɗu kawai. To fa shine ƙura ta tashi a Najeriya, aka dinga surutu. Ƙarshe dai wannan magana ita ne ta yi sanadiyar kujerar shi. Yau gashi baya kan kujerar. Don Allah, wa ya yi wa? Ya yi wa kansa kuma ya yi wa al'umma. Duk wannan rigimar man fetur da muke ciki, su suka dinga izgiza ta, suka dinga yayata ta, suka dinga ɗaurewa shugaban ƙasa gindi, aka saka mutane cikin bala'i da masifa. To shi yasa ka kalli kuma wannan fa ɗaya ne daga cikin ma'aikatan da sun fi guda 500 a Najeriya suke kwashe irin waɗannan kuɗaɗen. Ma'aikatar kaza, ma'aikatar kaza, ma'aikatar kaza, darakta a kaza. Wallahi in za a je abu diddigin kwashe da suke yi a waɗannan ma'aikatu, za ka samu ire-iren waɗannan badakalar da wannan mutumin ya yi ne. Su ɗebi kuɗi, su ɗebi kuɗi. Na rantse da Allah, in ba dan Allah yana son mutanen Najeriya ba ko kuma ana da sauran ibada, ana da sauran biyayya ga Allah, ana bin sunnar Annabi Muhammadu, ana karanta Alƙur'ani, ana dirasarsa, ina mai rantsuwa muku da Allah, da mutanen sun zuma da kifar da ƙasar nan wallahi. Saboda abubuwa ne ake yi malam na rashin mutunci, na rashin adalci, na rashin mutunta wanda kake jagoranta. A kashe kuɗi, a ɗiba, a ɗiba, a ɗiba. Amma Najeriya da ke wata saniya ce mai albarka, Duk nan sai mu je mu tatsa mu sha mu ƙoshi, kuma ka ganta gyam, ba abin da ya same ta. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya ƙara mata albarka. Barayin mu kuma da ɓerorin mu, Allah ka fesa musu shantos ya Allah. In ba masu hiriwa ba ne duk, Allah ka fesa musu shantos mu dawo cikin hayyacin mu ya Allah. Al'amuran ba daɗi jama'a, ba daɗi. Mu ma ba a sama muke faɗa ba, wallahi ya zama dole mu ne sai mun faɗa muku, ya zama dole sai an faɗa. To wannan shine rayuwa cikin ƙarya da maganganun ƙarya, shi yake haifar da duk wasu fitintunu da suke faruwa a cikin ƙasashenmu da rayuwarmu da gidajenmu da al'amuranmu da harkokinmu. Amma inda mutane za su ji tsoron Allah kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, wallahi da komai ya saitu. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Yan uwa, na san ba a cika riƙe ku a masallacin nan ba. Malam Ahmad, Allah ya saka masa da alheri, da ke ba Amerika ne, yana kula da tayin ƙwarai da gaske. Daga lokaci yayi zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. To kan na zo na sunnanta wata rikewa, shi ma zai fara kwaikwaya ta. Kaga in ya kwaikwaye ne, bai kwaikwayi wani abu mai kyau ba. Saboda haka za mu takaita a nan. Mu abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Ba dan mun gama maganganu ba, maganganun magabata game da gaskiya ga sunan sun fi dubuwa ne ɗari, da fa'idarta da alherinta. Amma insha Allahu ta'ala yanzu aka fara, in ji Hausawa. Wata rana za mu dawo ko mu ɗora a nan ko kuma mu ƙara ɗauko wata topic mai muhimmanci mu sake tattauna shi a wata huɗu ba wacce za mu sake dawowa in Allah ya yarda. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ko Allah ya fi mana. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ko Allah ya fi mana. Ya Allah, muna roƙon ka sa albarka a cikin rayuwarmu, ka sa albarka a cikin gidajenmu, ka sa albarka a cikin kasuwanninmu, ka sa albarka a guraren ibadarmu, ka sa albarka a cikin iliminmu, ka sa albarka a cikin 'ya'yanmu, ka sa albarka a cikin matanmu, ka sa albarka a cikin abin da muke gudanarwa na alheri ya Allah. Ya Allah, fitintunun wannan ƙasa Allah ka yi mana maganinsa. Matsaloli da muke ciki Allah ka yaye mana. Abin da muke nema a gurinka da alkhairi Allah ka bamu. Wanda muke neman tsarinka na sharri Allah ka tsare mu. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Muna addu'a ga dattijon arziki irin albarka Alhaji Ibrahim Aliyu Mai Zare, wanda aka fi sani da Ahajas, wanda gashi nan dattijo kuna gani kullum sallah da hiza ai, ta'alim da hiza ai, shiga da fita da hiza ai, komai ya ce a je a yi to ba zai tura ku shi ya koma gefe ba, da shi za a yi komai. Yana bi, in ya ga abin nasiha ya nasiha, in ya ga na gyarawa ya gyara, in ya ga na karfafawa ya ƙarfafa mu, ya kuma ɗora mu. Wata ran kuma ma a dan aiko mana da abin masarufi. Allah ya saka da alheri, Allah ya kara Alhaji lafiya da imani, ya sa ya gama lafiya. Su Malam Ahmad, su Malam Jamilu, su Alhaji Musa da sauran kabinan na masallaci da yan kwamiti duka, muna addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya biya muku bukatunku na alheri. Abinda kuke nema a gurin Allah, Allah madaukakin sarki ya baku. Wanda kuke neman tsari, Allah ya tsare ku. Yan midiyar wannan masallaci da sauran yan midiyar mu da suke sauran masallatai irin masallacin Miyata da sauransu, muna addu'a duka Allah ya saka kowa da alheri da yaɗa waɗannan da'awa da wannan karantarwa da suke yi ba dare ba rana, Allah ya biya su da aljanna. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka maɗaukaka da siffofinka masu daraja. Wannan al'umma da ta zo ta saurari maganganunka, ta saurari maganganun manzanka, suna da buƙatu ɓoyayyu daga su sai kai. Ya Allah, ka biya wa kowa buƙatarsa ta alheri. Allah, ka yayi wa kowa damuwarsa. Allah, ka sa duk abin da kake da shi na matsala daga yanzu zuwa wani lokaci Allah ya yaye mana da mu da ku baki ɗaya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum.